Jigilar maniyyata aikin hajjin bana daga Madina zuwa Makka da Hukumar Kula da Aikin Hajji ta ƙasa ta soma wata gagarumar gaɓa ce a tsare-tsaren aikin hajjin wannan shekara.
Mahajjatan da yawansu ya haura 2,000 mafi yawanci dai sun fito ne daga jihohin Bauchi, Imo, Kebbi, Kogi da kuma jihar Osun. Za su yi tafiya mai nisan kilomita 440.
Zan ban Madina ba don ina son in batta ba. Madina ta mun abin da na zo in gani kuma na gani shine manzon Allah, kuma mun yi ibada cikin daɗin rayuwa, alhamdulillah.
Madina akwai daɗin zama, ba na son tafiya. Sai dai kuma idan muka je, insha Allah za mu dawo. Amin ya rabbil alamin.
Gaskiya hukumomi sun yi ƙoƙari. Ba wannan ba ne na farko zuwa na haji, amma wannan na gan shi ya fi kowane zama organized.
Da ke ƙara sa ni farin ciki shine a hukumar alhazai ta ƙasa da ta tashi ɗauka wa alhazai gidaje, sai ta ɗauka musu kusa da masallaci. Sai da na ƙirga shaguna don in tabbatar shaguna nawa ne tsakaninsa da masallaci, sai na ƙirga shaguna bai fi guda huɗu ba, wanda ana kiran sallah a ɗakin ka kana jin kiran sallah zaka fita ka je masallaci. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne a wannan aikin hajji na bana.
Alhazan da ya cike suke da farin ciki da annashuwa kasancewar sun cirata zuwa wani muhimmin mataki na gaba a wannan muhimmiyar tafiya ta addini.
Muna godiya ƙwarai da gaske da matakan kawo abinci akan lokaci da kuma kula da jin daɗin alhazai. Ko shakka babu akwai ci gaba da yawa.
Wannan shi dai ne miƙatin Zulhulaifa, inda yake tilas duk maniyyatan da suka taso daga Makka su yada zango domin su yi harma da kuma furta niyyar gudanar da aikin hajji ko umra kafin zarcewa zuwa birnin Makka. Maniyyata aikin hajjin banan daga Najeriya dai za su ci gaba da wucewa birnin na Makka rukuni bayan rukuni da zarar sun kammala kwanaki 4 da aka shata kowannensu zai yi a birnin na Madina. Daga Madinatul Munawwara, Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.